ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمين، مرة ثانية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko da za mu fara shine godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa waɗannan fiskoki da ba su da adadi, ba don komai ba sai don haɗuwa akan ‘yan uwantaka ta addini. Muna gode ma Allah da ya haɗa zukatanmu akan wannan al'amari, kamar yadda Allah ya bayyana cewa law anfaqtu ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubi walakin Allah allafa bainahum. Allah shine kaɗai yake haɗa zukatan mutane akan abin da ya ga dama na shari'a. Inda za ka ɗebo kuɗi ba za ka iya tattara zukatan mutane ba. Duk misali, inda jakar kuɗi na taho da ita, ta ina za ku ba da shawarar a fara? Kuma waye zai zauna sai mun iso kansa? Innakum la tas'una an-nasa bil mal ko walakin tas'una an-nasa bi makarimil akhlaq. Ba za ku iya yalwatar mutane da kuɗi ba, amma da kyawawan ɗabi'u za ku iya mallakar mutane. Wannan kuma shine topic ɗin da za mu yi magana a kansa, wato kyakkyawar ɗabi'a a cikin addinin musulunci. Zan sa gilas, ba na ado ba ne, yawa na karatu ne, kar wani ya ɗauka gaye ne. Yawa ba gaye ba ne, kawai larura ce. Yawa kuma za a yi haƙuri da ni akan wasu abubuwa, domin watakila wasu za su yi tsammanin an samu wani mutum ne kamar wani abin nan. Babu, ba wani abu sabo da na zo da shi wadda wannan mimbarin bai bubbugar da shi ba. Ma'ana, ko mu da ba a garin nan muke ba, mimbarin ya isar mana da ilmummuka iri daban-daban wadda muna sauraro a Sunna TV, muna kuma ganin yadda abubuwa suke tafiya. Don haka kada wani ya tsammanin zai gamu da wani abu sabo wanda bai taɓa ji ba. Hasali ma abubuwan da ka sha ji ɗin su ne za mu faɗe su. Bayan wannan, na rubuta wasu abubuwa ne kamar yadda muka yi magana da shi Malam Muktar cewa za a yi magana ne akan kyawawan ɗabi'u na zamantakewar al'umma. To, takardar ta ƙunshi abubuwa kamar 12. Abu na farko, za mu ga manufar wannan addinin, menene manufar shi. Na biyu kuma za mu yi magana akan falalar kyawawan ɗabi'u. Sannan za mu yi magana akan menene ɗabi'ar. Sannan abu na huɗu, za mu kawo hisal na kulukul hasan, wato ɗabi'a wadda in Allah ya sa ka gamu da ita, kana da ita, to ana maka tsammanin cewa kana da ɗabi'u kyawawa. Sa'annan na biyar shine, shin kafiri zai iya amfana da kyawawan ɗabi'unsa? Domin misali, za ka samu wanda ba musulmi ba wakila ya taimake ka, ya baka abinci, siya maka magani, wataƙila ma biya maka karatu. Ire-iren waɗannan za su iya amfana? Za mu ji bayanin da musulunci zai yi a kai. Sa'annan abu na shida shine umarnin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi da wanda manzansa ya yi dangane da kyawawan ɗabi'u. Za mu nemo wasu ayoyi a cikin Alkur'ani, kuma za mu faɗi wasu hadisai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na shida ko na bakwai shine wani mizani ya kamata mu auna kyawawan ɗabi'u, da wani mizanin za mu gwada su.
Sa'annan na takwas shi ne mizan na su'ul khuluq, irin awon da kuma munanan ɗabi'u suke. Sa'annan abu na tara shi ne hali irin na salafus salih wajen husnul khuluq, kyawun ɗabi'unsu. Abu na 10 shi ne khuluqun nabi, za mu faɗi wasu ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na 11 shi ne tarbiyyatuhu lil umma, yadda manzon Allah ya ba mu wannan al'umma tarbiyya, amma yau abubuwa suna nema su canza. Irin yadda manzon Allah ya ba mu mutane tarbiyya, yau za ka ga abubuwa suna nema su canza. Na 12 shi ne na ƙarshe, mafi yawan abin da zai sa ka shiga aljanna da kuma abin da zai sa ɗan adam ya shiga wuta. Allah ya tsare. Waɗannan abubuwa guda 12 su ne za mu yi magana a kansu. Kuma kamar yadda na faɗa, idan Allah ya sa na gama su lokacin da aka bayar bai yi ba zan tashi, ko lokacin bai yi ba in dai na gama su zan tashi. Yawwa, idan kuma ban gama su ba aka ce mun lokaci yayi ba zan tashi ba. Abu na farko jama'a, Allah ya yi mana gata, dukkan gata. Musulmi ne Allah ya masa gatar ba wani abun da zai a duniya ya zamanto zero. Ko me nasa Allah ya mai da shi akan aikin lada. Shi yasa da aka ce wato al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau da cika muku ni'ima kuma na yarda da cewa wannan musulunci shine addini. Ku je ku yi ta yi, wanda ya nemi waninsa to ba za mu karɓe shi ba. Wannan garanti ne daga wajen Ubangiji cewa mutum musulmi Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ni'ima. Ayoyi da yawa sun zo waɗanda suka fassara musulunci da ni'ima ce. Daga cikinsu wannan ayar da na karanta yanzu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ai ni'ima ba wai ni'imar abinci ne, ni'imar sutura, ni'imar mota, ni'imar kuɗi, ba ita bace. Laysat sarwa madiya, ba wai abin da zaka ci ne kawai ka amfana da shi shikenan kai bayan gidansa ko kai fitsarin shi. Wannan ni'ima din za ta zarce da kai ne har zuwa gidan aljanna. Shi yasa za mu ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi a wani guri yana bayyana musuluncin nan da cewa ni'ima ce. A cikin Alƙur'ani yana faɗin cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ka yi zance da ita. A wata ayar Qur'ani yana cewa qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Na tuna wani abu da Sayyidina Umar ya faru da shi da wani. An samo ganima, sai ya fito yana duban ganima, sai wani yake ce masa wannan ni'imar da Allah ya yi ta wannan kuɗin, ta wannan ganimar. Umar yake ce masa sai karanto kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Yace to ba kuɗi ake magana ba, abin da ake magana shine bi fadlillah, wannan musulunci da hadal nabi da hadal kitab, wannan alqur'ani, fa bidhalika falyafrahu, da wannan zaka yi alfahari. Har ma malamai suka ce Allah ko ya haramta alfahari a wani gurin, amma a nan ya yarda kai alfahari. Kasancewarka musulmi, ka yi alfahari da cewa kai musulmi ne, wannan ya ishe ka ni'ima a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu ga wannan a inda kissar Annabi Musa alaihi salam wato take bayyana cewa cikin suratul shu'ara Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kissar Musa da Fir'aun.
Fir'auna yana goranta ma Annabi Musa alaihi salam, yana ce masa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dhalin fa farartu minkum lamma khiftukum wa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Annabi Musa da ya zo ya isar da saƙo wajen Fir'auna, Fir'auna sai kafa gori. Ba nan muka rene ka ba kana ɗan ƙarami a nan gidan, alam nurabbika fina, ba a nan muka rene ka ba kana cikin mu, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ka aikata irin abin da duk ka aikata kana mai kafirce mana, in ji Fir'auna. Annabi Musa ya ce na faɗi, na yi haka, fa'altuha, na aikata wannan, amma a lokacin ana min adh-dhalin, ba wata shari'a wadda ta zo min daga wajen Allah. Dan haka na gudu saboda abin da kuka yi niyya na uquba. Amma yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da ni, ya bani annabta, ya bani addini. Yace wa tilka ni'matun, wannan ita ce ni'ima. Yanzu da yawa daga cikin mu in ba shi da kuɗi, abin da yake damuwa da shi shine shi ya shiga wani hali. Don haka ma sai ka ji suna cewa duniyar ma wai rakiya suka yi, amma da zai fasa ma da ba wani abu, ka fasa kawai ka ce ka fasa rakiyar yanzu, in zai yi kaga ba zai yi ba. Shi yasa wani aka ce masa ɗebi kuɗi yadda kake so, ka nuna mana gabar da baka so a jikinka mu gutsure ta. Ga kuɗi ka ɗiba, amma wace gaba ce baka so a jikinka wadda za mu gutsure ta saboda ta dame ka? Ya ce babu. Ya ce to wannan ita ce ni'ima. Allah ya maka ni'ima ta lafiya da halitta mai kyau da Allah ya maka. Mun gane cewa wannan aya ita ma tana bayyana mana addinin nan ni'ima ce. Wata ayar ita ce cikin suratu Safat, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da labarin wasu jama'a guda biyu ko wasu mutum biyu wanda suke abokan juna ne. An yi rayuwa a wannan duniya, amma ɗaya yana da imani, ɗaya ya kangare ma Ubangijinsa. Sai yana faɗa a cikin gidan aljanna, shi ɗan aljanna yana cewa inni kana li qarib, ya ce ina da wani aboki. Qala hal antum muttali'un, yanzu za mu iya leƙawa mu kalle shi ko za mu same shi a ina yake? Fattala'a, sai su leƙa, fara'ahu fi sawa'il jahim, za su gan shi a tsakiyar jahannama yana iyo. Subhanallah. Wannan ɗan aljanna ɗin yakan ce masa walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin, ba dan ni'imar Ubangiji da ya a kaina ba, ta me? Ta kuɗi. Walaula ni'matu rabbi, ba dan ni'imar da Allah ya a kaina ba, lakuntu minal muhdarin, da na kasance cikin waɗanda suke halartar wannan wutar tare da kai. Ya kun fahimci cewa ni'imar ta musulunci ce. Saboda haka musulunci jama'a ni'ima ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa musulmi baiwa da ita. Don haka to tunda musuluncin haka yake, me maqsud na musulunci? Musulunci yana da gaya, ma'ana yana da abin da ake da buƙatar kowa sai ya tabbatar da shi inda shi musulmi ne. Sa'annan batun raya wasu abubuwa su biyo baya, batun wasu ayyuka su biyo baya. Akwai ƙololuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani cikin suratul Nisa ta aya ta 36. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Anan Allah ya faɗi saƙo, gayar saƙo wanda shi ne ƙololuwar zinare da ake da buƙatar ka samar da shi a matsayinka na mutum musulmi wanda ya fahimci musuluncin nan a matsayin ni'ima. Dole ka tsare wannan, kuma ita ce zinariya, ita ce gold.
wanda ake da buƙatar kowane musulmi ya tabbatar da shi kuma ya mutu a hakan haka. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa abudullah, ku bauta ma Allah. Wannan lafazi umurni ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake bayarwa cewa ku yi ma Allah bauta. Kuma wannan bautar ita ce abin da take fitar da ɗan adam daga layin dabbobi, ta fitar da shi daga duk wani abun da bai dace ba, ta haɗa shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta ɗayanta masa Allah a cikin zuciyarsa. Saboda wanda ya rasa Allah, ya kasa bauta ba Allah guda ɗaya, yana da alloli da yawa, to ai kaga hankali ya tafi babu shi, kuma matsala ta riga ta faru. Shi yasa musulunci da ya zo ya nemi ya tattara 'yan adam a guri ɗaya, ya kawar musu da duk wasu alloli da da ake da su, da wasu kurafat, wasu ƙarerayi, da wasu camfe-camfe, da wasu duk abubuwa da ka sani waɗanda ba su dace da Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Musulunci da ya zo ya ce wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da wani abu. Duk musulmin da ya kasa samar da bautar Allah shi kaɗai, to yayi asara ne kawai. Duk wanda ya haɗa Allah da wani, to yayi asara ne kawai. Ta yaya? Ka dubi yadda Allah ya yi ɗan adam ya fito da shi a cikin mahaifiyarsa, wanda lokacin da mahaifi yake saduwa da matashi kawai sha'awa ce yake isarwa. Da dama watakila kashi 50 ko fiye da haka masu saduwa da matansu ba tunanin ciki suke ba, watakila abin da suke tunani shine buƙatar su kawai ta biya. A cikin wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da ɗan adam, kuma Ubangiji ya ce wa fi anfusikum aya, a cikin kawunan ku akwai aya. Jama'a kowa ya tsaya yanzu ya kalli kansa, ya kalli kuma abin da zan faɗi akan yadda Allah ya halicci ɗan adam. Ubangiji ya ce ya halitta ɗan adam ne daga ruwan mani. Wannan ruwa wanda yake wato ruwa ne mai rauni, wanda in ya taɓa tufa ma wanke shi ake, wanda bai cika daɗin gani ba. Idan ka kalli ruwan maniyi yanzu misali dukkan mun nan kowa da kansa, kowa da kunnensa, kowa da bakinsa, wasu da saje, wasu da gemu, wasu da gasunan dai. Duk fa a cikin ruwan maniyi ne Allah ya fitar da waɗannan. Yanzu misali mutum ya tatse maniyinsa sai ya je ya samu laboratory, sai ya ce musu yana son su gwada wannan maniyi, su nuna masa sinadarin yin kashi in an zo halitta. Misali, ko sinadarin da zai ba da gashin kai, ko sinadarin da zai ba da wannan zufa. Duk a cikin wannan maniyi ne Allah ya fitar da ɗan adam. Yanzu ashe wannan bai kai ya sa maka doka ce shi kaɗai za ka bauta maka bi shi ba, sai ka yi ja. Ai bai kamata ka ja ba. Kuma yanzu ga kyamara, ga rediyo, ga waye, wanda duk in ka buɗe su za ka gan su ai wayarin ne kawai da wayoyi a ciki, ko ba dai su ba ne, su ne a ciki. Wataƙila kai ta ta'ajibi da mamaki na bature da ya ƙagi TV ko ya ƙagi rediyo ko wani abu mai kama da haka. Ka kalli waɗannan abubuwa ka ji sauti yana fita, ya nuna maka foto. To amma kai ɗan adam baka iya zama yanzu inda za a buɗe cikinka, me bambancinsa da wayarin ɗin da yake cikin rediyo? Tunda ai hanji ne, su ma wancan ɗin hanji ne. Amma Allah ya shirya maka su waɗannan abubuwa, kuma ya maka na'urori iri daban-daban wanda ba a biyan ko kwabo. Za ka buɗe idanu ka kalli hasken rana, kwakwalwarka za ta yi tunani, buƙatar ka za ta taso ka biya, za ka yi fitsari, za ka yi bayan gida. Na'urorin nan da Allah ya jera maka ba wacce ta daina aiki, kuma ba wacce ta kauce akan abin da Allah ya ɗora ta. Har yanzu na'urar da take fitar da bayan gida ba ta yi ɓatan kai ta dawo maka da bayan gida ta baki ba.
Har yanzu. Kuma shekarar kana wannan na'urar tana aiki a jikinka. Sannan yanzu Allah ya ce maka wa abudullah kana da ja. Shi yasa duk wanda ya haɗa Allah da wani ya shiga uku. Wannan ita ce gayar ƙololuwa da musulunci yake so ya isar ya tabbatar da ita a cikin zuciyar ɗan adam, cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bautata ma Allah, kada ku haɗa Allah ɗin da kowa, shi kaɗai. Samu, rashi, a'a rashin lafiya, lafiya, kuɗi, faɗuwa, talauci, wane ne, duk biyadillah, a hannun Allah suke. Kuma yanzu a cikin mun nan waye bai ci abinci ba? To ku kaɗai ne a garin Yola Allah ya ba ku abinci, ko har mutanen garin Gombe ma ya ba su abinci, ko mutanen Kano ma, ko duk duniyar gaba ɗaya? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba a bayan ƙasa face arzikin ta yana hannun Allah. Wannan Allah shine ake son ka tabbatar da shi wato a cikin zuciyarka. Wannan ita ce gaya ta farko, ita ce maksad na addini wanda yake son ya tabbatar maka da Allah guda ɗaya. To akwai wasu abubuwa kuma da suke rataye da wannan, wanda su ne za mu shiga cikin magana da su. Bayan ya yi wannan dokar ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Wannan gabar da yawa muna sakaci da ita, ta wa bil walidaini ihsana, maganar kyautata ma iyaye. Wallahi ana da sakaci musamman matasa. Kuma ina son in gaya muku, duk mutumin da yake son yayi albarka, duk wanda yake son yayi albarka, ya shirya da iyayensa. Yanzu mu ɗauki wanda ya gama jami'a, wala Allah an haife shi bai san komai ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya ce shi ne ya fitar da ku daga cikin mahaifanku ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku as-sam'a. Waɗannan dalilai ne na Allah zai kama ka. Yasa as-sam'a wal abin nan, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Ya sanya maka ji, ya sanya maka idanu, ya sanya maka zuciya, wanda waɗannan da su ake ɗaukar ilimi, su ne mahanga ko su ne kafofi waɗanda suke ba da za a samu ilimi, ko ka kalla ko ka ji ko kuma kai ka furta. Waɗannan da su ake samun ilimi. Aka haife ka a wannan mataki, mahaifi da mahaifiya suna ta fama a kanka. Wani lokaci ka hana su bacci da daddare, wani lokacin kuma gangancinka bayan ka girmama, a zo a saka firamare, a kai ka sakandare, a kai ka jami'a. Bayan ka gama wannan, a saya maka su kanzo su wane ne da sauransu, duk a ta tura maka. Amma abin takaici yanzu, har neman aiki watakila mahaifinka shi ya nema, da alfarmarsa aka baka aiki. Amma shekara 10 ko 20 da wani abu yana hidima a kanka akan ilimi. Amma da za ka samu wani ofis mai kyau, watakila a biya ka, kama cewa baban watakila ba a ma fara biyan ku salari ba. Za ka yi albarka kenan? Kai ba za ka gaya ma kanka gaskiya ba. Kwanan nan muke magana da wani, kaga yaro yana riƙe da wata katuwar waya, amma babansa bai da abinci. Me wannan wayar me za ta maka? Ya haƙura ya maka duk abin da zai. Saboda haka duk waɗanda suke son su samu albarka, wallahi sai sun kyautata ma iyaye. Wannan gabar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, don bayan gayar da musulunci yake son ya tabbatar maka a zuciya ta Allah ɗaya, abu na biye da shi shine kyautata ma iyaye. Sannan wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi. Waɗannan duka suna biyowa baya ne, ba sai na fassara su ba dukansu. Da wanda mahallin shahid shine abu na farko da nace za mu yi magana, shine maqsad na hadha din, Manufar wannan addini shine ya tabbatar maka da ilahiyyar Ubangiji shi kadai. Abu na biyu, wannan mala ya ce hiyal gaya, ita ce matuƙa da duk abin da ya shafi raya ƙasa. Idan ba a samu ɗayantuwar Allah a zukatan mutane ba, dan sun raya ƙasa shirme suke, dan ba zai kai su ko ina ba, kuma ba zai musu amfani ba. Dan haka raya ƙasa ma yana biyowa bayan me? Bayan ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan shar'anta wasu haddodi da hana zalunci da wasu abubuwa dukkansu tabi'un lil ghayatil kubra, suna biyayya ne ga wannan babbar manufa, ita ce ta ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala, allati hiya alwafa'u bi haqqillahi wa huquqil khalq. Wanda kuma ita wannan gaya din wadda ta kai matuƙar ita ce cika haƙƙin Allah, cika haƙƙin Allah, kamar yadda manzo Allah yana goye da Mu'adh ibn Jabal, in ba na manta ba, yake tambayarsa, ka san haƙƙin Ubangiji akan bayi? Yace Allah da manzansa suka sani. Yace shine ka bauta ma Allah shi kadai. Kai kuma haƙƙinka akan sa shine in ka bauta masa shi kadai ya shigar da kai aljanna. Dukkan abubuwa da kuka sani suna biyowa baya ne bayan wannan gaya din guda ɗaya. Na biyu shine al-khuluq, asasu qiyamu bi haqqillahi wa huquqil khalq. Wato kyawawan ɗabi'u su ne tushe na tsayuwa da haƙƙin Allah. Ma'ana idan da za ka ɗayanta Allah amma ba ka da ɗabi'a mai kyau, nan ma kuma matsala ce. Kenan mu'amalarka, tunda addinin mu'amala, mu'amalarka da wannan da mutane shi ne ciko na haƙƙin cika waccar gaya ɗin da muka yi magana. Domin idan ya zamanto ga addini amma ba ka da kyawawan ɗabi'u, to ai matsala ce. Kamar ma ka sake wani ɓangare ne na saƙon da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ya ce bu'istu ana li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne domin in cika ma wato kyawawan ɗabi'u. Jama'a, yau mu kalli yadda muke magana, mu kalli yadda muke a yanzu, a kalli musulmai, za ka ga cewa ɗabi'u sun yi haka, sannan kuma al'umma ta yi haka. Tunda za ka samu a cikinmu akwai masu cin amana, za ka samu a cikinmu akwai masu cin bashin mutane masu kibiya, za ka samu wasu ba su da aiki sai zage-zagen al'umma. Wanda a irin wannan lokacin ma da irin wannan zamanin da ake cewa an samu kamar kafar wai yada zumunci ne ko bata zumunci ma ko ya ne dai ba a sani ba, amma dai wasu suna amfani da ita akan yadda ya dace, wasu ku ba sa amfani da ita akan yadda wato bai abin nan ba, akan yadda ya dace. Shi irin wannan saƙonni da za ka zo ka zauna ka yi cin mutunci, ka yi duk abin da ka ga dama ka sake, kana kwance ne akan gadonka watakila kake rubutu ta waya, ka ci mutuncin wani, ka ɓata wanda kake son ɓatawa, ka zagi wanda kake son munanawa, duk dai gashi nan. Abin nan zai fita daga wayarka ya shiga anguwarka, zai wuce anguwarka ya shiga garinku, zai wuce garinku ya shiga lokal ɗinku, zai wuce lokal ɗinku ya shiga state ɗinku, zai wuce state ɗinku ya shiga ƙasarku, zai wuce ƙasar kuma ya shiga wasu ƙasashe. Yanzu duk waɗannan jama'a da kake tara ma kanka, ya za ka yi da su a ranar lahira? Kuma ƙarya ka rubuta. Duk waɗanda suka karanta za su shaida. Domin yanzu misali ba mun ce Allah guda ɗaya abota masa ba, sai ne wannan rubutun kawai sai na sake, jama'a ku bauta ma Allah shi kaɗai. Ka jira comment, za ka ga ba masu comment. To amma ka tattaro a sharka la'anci wani, yanzu za ka ga ana ta comment. Lokaci kankani za ka ga mutum 1000 sun yi comment.
To ka yi comment kan fa ka yadda ne, kuma ka yadda wannan magana Allah ya tambaye ka ita. Isha'at ya ta ƙarya. To saboda haka ɗabi'a idan ba a same ta ba, to sallolinka ma yana da wahala su maka amfanin da ake da buƙata. Don haka dole ya zamanto wani hadisi yana ban tsoro kullum na zo kansa, inda annabi yake cewa al-muslim man salima nas min lisani wa yadi. Definition ne fa na mutum musulmi, tarihinsa a nan manzon Allah yake cewa musulmi kamar ma a ce to waye ne, sai ce man wanda saliman nas, mutane suka kuɓuta min lisanihi daga harshensa. Ɗai ɗai ne za ka zo ka tara mutane ko kuma mutane su haɗu ba su shiga wani abu na daban ba wanda ba haƙƙinsu ba ne. Wasu kuma ba ma lisan ɗin ba, har yadihi ɗin ba su iya kuɓuta ba, don wasu suna kashe mutane, wasu suna sata da hannunsu, wasu suna rubuta ƙarerayi da hannunsu, wasu suna ɓatunci da harshensu, da rubutunsu, da hannayensu, duk suna yi. To yanzu idan musulmi shine wanda mutane suka kuɓuta daga harshensa, to waye daga cikinmu? Waye? Kowa ya tambayi kansa, waye daga cikinmu wanda duk al'umma ta kuɓuta daga harshenka? To in al'umma ta kasa kuɓuta daga harshenka, wannan definition din zai yi amfani a kanka, zai yi aiki a kanka, wannan ta'arifin da annabi ya fara, saboda akwai ba da tsoro a ciki. To al-mu'min man amana nas, man amina nas, mumini shi ne waɗanda kuma mutane suka amince, jininsu ya aminta, hanan dukiyarsu ta amintu ga barinsa. To yau ka duba yadda al'amura suke, ka dubi yadda al'amura suke a yanzu. Kawai fa daga zarar ka samu wata dama, to shikenan kakar ku ta yanke saka. Dukiya an mai da ita ganima, ba mu da amana, ba mu da hisal na ɗabi'u masu kyau, an rasa su. Saboda haka ɗabi'u sun zama sun lalace. Abin takaici ma sai ga cewa wani ya rinka cewa da ya yi mu'amala da musulmi gare da wanda ba musulmi ba, kuma in ka kalle shi sai ga kamar gaskiyarsa a wani ɓangaren, saboda ya yi da wannan ya karɓa bai dawo ba, ya sake yi da wancan ya karɓa bai dawo ba, ya kuma yi da wanda ba musulmi ba ya dawo masa da shi. To yaya kenan? Gobe shi kenan, saboda kana musulmi dole ai ka san yadda haƙƙinka, tunda mu'amalar ka yanzu ga yadda ta dawo. Kuma wallahi ina gaya muku, waɗannan ɗabi'u su karan kansu tattalin arziki ne na ɗan adam. Waɗannan ɗabi'u su karan kansu tattalin arzikin ɗan adam ne. Mu ɗauki amana. Yanzu idan yau ka zo ka saya amma ba a cika maka wannan amanar ba, gobe ka sake dawa ba a cika wannan amanar ba, jibi kan wajen wa za ka tafi? Wajen wanda yake da amana. Ko in kasuwanci kake, dole ka yi ma kanka illa a wannan gurin, ka yi ma kanka illa, saboda ba dole ne ya zamanto cewa wani ya sake dawa wannan gurin ba. So khuluqul hasan ɗin nan su ne tushe na tsayuwar haƙƙi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin idan ka rasa su, to in kai wasa wa hadadiyar taka ta Ubangiji da ba za ta maka amfani ba. Wal khuluqul hasan, ɗabi'u masu kyau shine bil iman al asal al wafa'u bi haqqillah wa haqqil ibad. Ma'ana ɗabi'un nan masu kyau su zamanto akwai imani da Allah, domin su ne asalin cika alkawari. Don duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba sai an rantsar da shi ba, ya riga da ya yi rantsuwa, ya riga da ya ɗauki alkawari, ya riga da ya zartar ma kansa wannan.
So abin da ya kamata shine ya cika wannan amanar da take kansa. Wa bidhalika turfa'u darajat wa tukaffiru sayyi'at. Da waɗannan al'amura ne ake ɗaukewa, ake ɗaga darajar mutane, ake kuma kankare musu munanan kurakuransu. Ma'ana da kyawawan ɗabi'u da mu'amalarka zai sa cewa Allah zai ɗaga maka daraja, kuma Allah zai kankare maka wato kurakurai. Saboda hadisin Aisha, Allah ya da ita, take cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal mu'mina, shi mu'mini yana riska bi husn khuluqihi darajatus sa'im alqa'im. Ka dubi wannan daraja, kyawawan ɗabi'un mumini suna sa ya riski matsayin girman darajar mutumin da yake azumi. Darajar azumi guda ɗaya, manzo Allah ya bayyana shi akan cewa azumi guda ɗaya fi sabilillah yana nesanta mutum daga barin wutar jahannama kwatankwacin mil 70 ko wani abu mai kama da haka. Sa'an nan ka dubi tsayuwar dare, wanda ayoyi da yawa Qur'ani ya faɗa, yana cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Kaɗan ne cikin dare suke yin bacci, da rana ko lokacin sahur istighfari suke. Ubangiji yana cewa wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Cikin dare kai ƙoƙari kai ta tahajjudi, ƙari ne a gare ka ya Rasulullah. Ya sake ce masa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Lalle Ubangijinka ya sani kana tsayuwar dare ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, 1/3 dare ko 2/3 dare, har ma da wasu jama'a tare da kai duk suna yi. Ubangiji ya san wannan. Kuma ka duba yadda Allah ya sake ba musu tatajafa junubuhum anil madaji, aka ce haƙarƙarin su yana ɗaguwa, yana nesantuwa daga wuraren kwanciya. A hadisi kuma ana cewa sharaful mu'min qiyamuhu bil layl, darajar mumini shine ya tashi cikin dare ya rinka yin ibada. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku yi sallah cikin dare domin ɗabi'a ce ta nagartattun bayin Allah salihai. Ku yi sallah da daddare, ɗabi'ar salihan bayin Allah ne, tana shafe zunubai, tana kuma ɗaga daraja, tana ba da lafiya a cikin jikin ɗan adam. To amma duk wannan manzon Allah ya dunkule su a guri ɗaya, ya ce mai kyakkyawar ɗabi'a zai riski wannan koda bai sallar ba, saboda kyakkyawar ɗabi'u. Saboda haka ɗabi'ar nan babu abin da ya fita yanzu mu kyautata ta, domin ya sa ɗabi'unmu wasu suna nesantar wannan addini, wasu suna nesantar mu, wasu sun zamanto masu ke ƙasassun zukata, waɗanda hauma hauma ce kawai a rayuwa ita ce a gabansu. Hauma hauma, idan kana jin hauma hauma shine ɗan adam ya zamanto ko da yaushe ba shi da wani abu sai dai wato sai ci, ci kawai shine ya dame shi. Kamar yadda yanzu misali za ga wasu matasa sun zama hauma hauma ne, shekara 16 ana mulki, shi bai yi komai ba, shi bai yi karatu ba, shi bai je jami'ar ba, shi ba wani abu yayi ba, shi ba sana'a yayi ba, duk shekarun nan fa cewa yake sai kai, kuma gobe ma wallahi ya ganka zai ce sai kai. To sai kai kan kai yaushe za ka yi? Yaushe za ka yi? Yanzu ashe ba za ka yi zuciya ba. Idan sana'a ce ka nema, idan wani aiki ne ka je ka nema, idan karatu ne ka je ka yi. Ai an yi shekara 13 misali kana cewa sai an yi, har yanzu ba a yi ba. Har yanzu dai wannan wando da yake shan jini shine kake ta daurawa har yanzu. Na san suna da wasu irin wanduna da faka-fakan takalma. Daga mutum ya ɗora bel ya subare duwawun shi haka, ya yi wani irin tattare wando haka, daga gani dai kawai ya bar haka gashin kansa kawai kamar irin dutsen gugan nan haka. Haka za ka ga mutum matashi ne, watakila ɗan musulmi, jikan musulmi, amma shi ne da irin waɗannan ɗabi'u.
Saboda haka mumini yana riskar darajar mai tsayuwar dare da kyakkyawar ɗabi'a, yana riskar darajar mai yin azumi da kyakkyawar ɗabi'a. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min shay'in asqala fi mizanil abdil mu'min yawm al-qiyamah min husnil khuluq. Babu wani abu da yake da nauyi, babu abin da ya kai shi nauyi a mizanin ɗan adam gobe kiyama. Tunda kowa ya san za a gwada mizani ne, faman saqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun, wa man khafat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda ma'auninsu suka yi nauyi sun zo da kyawawan ayyuka, sun zo da kyawawan ayyuka, waɗannan sun rabauta inji Allah. Waɗanda mizaninsu ya zama sassauƙa, kyawawan aikinsu sun yi kaɗan, munanan ayyukansu sun yi yawa, khasiru anfusahum. Allah ya ce waɗannan sun yi asarar kansu da kansu. Wato asara ce ta ba mai jaje, ba wanda zai jajanta maka, saboda asara ce ta har karan kanka kai, ba gidanka ka rasa ba, ba motarka ka rasa ba, ba shagonka ka rasa ba, a'a kanka ka rasa gaba ɗaya. Subhanallah. To babu abin da yake nauyayar da mizanin ɗan adam a ranar tashin alkiyama min husnul khuluq, kamar kyawun ɗabi'u. Wa inna Allah, lalle shi Allah yubghidul fahish albazi. Allah yana fushi da wanda ya zamanto mai yawan alfasha. Za ga mutum harshensa bai ambatan Allah, bai damuwa da maganganu masu kyau, sai dai ta faɗan maganganu munana, wanda kuma hatta waɗannan maganganu da ake yi, munanan maganganu, kusan kamar su ne mafiya rinjaye a cikin al'umma. Za ga kowa kamar ya sare, sai ce maka Najeriya ko ba za ta gyaru ba. Za ga ana ta faɗa irin waɗannan maganganu. Menene zaton mu a gurin Allah? Me muke zato a gurin Allah? Ana inda zanni abu. Cikin hadisin kudusi Allah yake cewa ina nan a inda bawa na yake da zato. Yanzu ku duba ko wannan cutar da aka zo ana ta maganganu a kanta, bakunan mutane sun suka ƙarfafa wannan ciwo, saboda surutun mutane, kowa ya buɗe baki corona, kowa ya buɗe baki corona. Corona nan kam ita wace ce ne? Ba halitta bace ne daga cikin halittar Allah? Kuma dama mun taba zama Allah ya ce ba zai jarrabi mutane ba? A hasiban nasu an yutraku ne an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Har dole za a jarraba mutane, dole Allah zai jarraba mutane. Hasali ma manzo Allah cewa idza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Idan Allah yana son ma mutane ne sai ya jarraba su, in baya so ne sai ya ƙyale mutane ta ba su istidrajin da suke da buƙata. To abin da muke ta tunani ko kuma ake ta magana shine irin waɗannan halayya za ka ga su ake ta maimaitawa, su ake ta faɗa, su ake ta yi, wanda ya kamata mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala kyakkyawan zato. Ya zo cikin wani hadisi wato cewa khuluqul hasan, kiyawawan ɗabi'u ɗin nan su ne matattarar alheri, matattara ce ta alheri. Duk wanda ka gan shi da kyawawan ɗabi'u to babu shakka wato matattara ce, ya tattaru akan alhairai. Sai abu na uku, dama na ce muku abu 12 ne ko? Abu na uku, na ku yi haƙuri, rana ɗaya ce ta mai gayya yawa, kuma ina jin daɗi fiye da yadda kuke tsammani yawa, tunda ga Malam Muktar yana kusa da ni, dan ban ba ku wani labari ba. Shi Malam Muktar tun bana ganin sa nake ƙauna shi, wallahi tallahi tun bana ganin sa nake ƙauna shi. Akwai wani shiri da ake na fatawa a Radio Gotel shekarun da yawa, da shi da wani malami suke kullun juma'a sai na kama tashar.
Ina zaune. Na ce yaushe Allah zai gama ni da wannan mutumin da yake waɗannan jawaban? Shekarun fa yanzu da yawa fa. To kaga sai yanzu. Kuma kullum na kunna TV sai in gan shi yana ta fama. Na ga yanzu ma wani karatu ake alburda ce ko ina jin duk a nan masallacin ne. Ko? Shi yasa nace muku ba wani abu sabo da zan kawo. Domin dukkan abin da ya kamata ku samu kun samu, sai dai kawai a maimaita muku. Abu na uku shine wal khuluqul hasan, ɗabi'u masu kyau, huwa kullu sifatin hamida fi shar'i wal aqli al mustaqim. Ita ce kowace irin sifa, duk wata sifa da ka sani hamida, wacce in ka yi ta za a ce alhamdulillahi a gode, to ɗabi'a ce mai kyau. Duk wani abu kuma da ka sani wanda idan ka zo da shi za a iya cewa Allah wadare, to sunansa mummunar ɗabi'a. Ko? Don haka duk sifa wacce take mai kyau to kyakkyawar ɗabi'a ce. Duk ɗabi'a ko sifa wanda ya zo da ita ya zamanto cewa ba a karɓe ta ba a cikin hankali tacaccen hankali, domin akwai gurɓatattun hankula, akwai wanda su hankulansu haka yake akasi ne. Duk abin da ya zama mai kyau to shi baya iya ganin sa akan mai kyau. Kamar mutum ne ya sa tabarau, saboda haka idan ka sa tabarau in baki ne to duk mutanen duniya kawai baƙaƙe ne, haka kake kallon su. Idan ka sa kore ko ja sai kai ta ganin kowa ja. To wannan yadda ka sa tabarau ɗinka kenan ba shine asali ba. Duk wata ɗabi'a da ka sani wanda in an ambace ta za a yaba wa mai ita, to wannan ɗabi'ar mai kyau ce. Yanzu misali kawai ka shigo ka samu mutane ka ce assalamu alaikum, shikenan kowa zai ce maka wa alaikum salam. Ɗabi'a ce, shari'a ce. Amma duk wanda ka gamu da shi sai kai muzurai, yawwa ka murtuke, za a ce lafiya kuwa, lafiya. To wannan ɗabi'ar ta zamanto abin zargi, don ba ita ne mutane ya kamata su saba da ita ba. Qala ba'du ahlul ilmi, sashin ma'abota ilimi suka ce al-khuluqul hasan, ɗabi'a mai kyau shine bazlul khairi wa kaffu shar. Duk yadda alheri yake ka yaɗa shi, duk yadda sharri kuma yake to ka kame daga barinsa. Mutane Allah ya musu alkhairai iri daban-daban, domin kawai halittarsu da yayi ya ba su hankali ba ƙaramin alheri ba ne. Domin ai ga dabbobi nan ba su da hankali. Da haka yanzu da wuya ka samu wani rago ka rinka tambayarsa ina ne gidansu, sai ci maka in kai kwana kaza akwai wani dogon randa bawo a can shine gidanmu. In ka tambaya gidansu rago ne, shikenan. Kaga ai in har ka tsaya kana sauraron za a ce kai dan ƙwaya ne, ko ba haka ba? Saboda mutane Allah ya musu alherin hankali su gane wannan, su gane abun alheri. Shi yasa kullun cikin ɗabi'a mai kyau akwai watsa alheri. Watsa alheri ya karkasu gidaje da yawa. Wani da kuɗi zai, wani ko da ilimi zai, wani kuma da ƙarfinsa zai, wani da iya rubutunsa kawai zai, wani shi kuma yana nan da irin lafiyar da Allah ya bashi zai rinka yada alhairai. Amma idan ka kula yanzu za ka ga cewa shi karan kansa alhairan ai kamar karanci yake. Wato mun waye gari tsabar son kuɗinmu ya sa kowa yana jin tsoron talauci. Kuma wallahi Allah da gaske yake, ina gaya muku ba abin da Allah yake faɗa wai wasa yake. Duk abin da ka ji Allah ya faɗi da gaske ne. Zan ba ku misali da wani mutum, mutum kafarsa ta karye, ba shi da kuɗin da zai yi aiki, kuma abin da ake nema kuɗin aikin shi ne 100,000. Ya je ƙofar gidan wani Alhaji ya tsaya, Ya ce Alhaji a taimaka masa. Sai Alhaji ma ya ce shi ma ya zo gurin mai gidan ne. Ya zo gurin mai gidan ne. Shi kan wannan mabukaci bai san shi ne mai gidan ba. Ya ce inda ka zo wajen Alhaji ne ka jira, ni ma shi nake jira. Rowa kenan ko? Baya cikin alheri. Baya cikin alheri. Ya gama tsayuwarsa da ya ga abin ba zai ba ya tafi. Shi kenan. Ya yi gaba. Ya je ya samu wani shi ma haka. Bai yi ba. To da ya zo ya samu wani, ya ce nawa ne kuɗin? Ya ce masa 100,000 ne. Mutumin kuma abin da yake da shi 100,000 ne, cif cif. Ba shi da sauran kokobo sai 100,000. Yanzu Allah ya zai gwajin mutane kenan da imaninsu. Saboda haka mutumin nan ya wuce, sai bayan ya tafi sai wannan mutumin yake tunani ya ce to yanzu ai Allah dai kam ya sanna da 100,000 ba ko kuma mutumin nan jinya yake. Idan na hana shi yanzu ya zama sanadiyar wannan kafar ta lalace, me zan gaya ma Allah? Sai ya kira shi ya ce masa zo ka karɓa. Sai ya cire 100,000 haka sai ya miƙa masa ya ce ka je a yi magani. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Abinda duk kuka ciyar dan Allah, Allah zai mayar da shi. Rana tana faɗuwa sai ga wani shi kuma ya zo. Ya zo ya samu wanda ya ba da 100,000 nan. Ya ce dan Allah ka yi haƙuri zan ma kyauta. Dan Allah ka yi haƙuri in maka kyauta. Sai dai haɗa shi da Allah sau uku, ka yi haƙuri dan Allah in na baka ka karɓa. Sai ya cire 100,000 sai ya bashi. Shi kenan 100,000sa sun dawo ko? Sannan wancan ladan fa kuma. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ka zamanto alheri za ka rinka yaɗawa. Amma yanzu za ka ga duk mun zama kamar maruwata haka. Saboda haka ma'abota ilimi suka ce ga wasu alamomi da idan mutum ya ji su a jikinsa, to tabbas ya ɗauka ma kansa yana da kyawawan ɗabi'u. Na ɗaya shine muka ce bazlul khairi, yaɗa alheri a bayan ƙasa. Duk inda za a same ka da akwai alheri tattare da kai. Wa kaffu sharri, kuma ka kame daga barin yawan mutane sharri. Sharri da baki, sharri da aiki, sharri da rubutu, sharri da bironka. Za ka rubuta wa mutane sharri ko wani abu bai kama da haka. Kar ka yadda, wallahi, kar ka yadda duk abin da zai zame maka gosulo in an je lahira, wallahi kar ka aikata shi. Duk abin da in an je lahira Allah zai tsayar da kai, to wallahi kar ka aikata shi, ka nesance shi. Yuqalu suna cewa wato kyawawan ɗabi'u shine kullu ma amara Allah bi, duk abin da Allah ya umarni da shi ya ce a aikata shi, to wannan abu mai kyau ne. Sa'annan kuma wa tarku kullu ma naha Allahu anhu, barin abin da duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, to wannan alama ce ta kana da kyawawan ɗabi'u. Sun ƙara suka ce kal amru bit taqwa wal ikhlas, kamar mutum ya zama yana umurni da abin nan da tsoron Allah da kuma ikhlasi, was sabri wal ilm, ya zama yana da haƙuri da jinkiri, wal anat, wato da shi ne abin nan yin abu da taka tsantsan, ba yin abu da gaggawa ba. Wal haya, alama ce ta kana da kyakkyawan ɗabi'a, ya zamanto kana da kunya. Akwai wasu mutane sukan ce ba sa jin kunyar kowa tunda ba su ji kunyar ma Allah ba. Kaga kamar yadda annabi ke cewa kullu ummati mu'afa, al'umma ta dukkanta za a yi mata afuwa illa al-mujahirun, sai waɗanda suka bayyana a fili. Mutum ya je ya zunubi cikin dare, Allah ya rufa mishi, zina a'a yayi, sata yayi, me yayi, amma dai Allah ya rufa bai turo wani mutum ya gani ba. Wai amma dan dai kawai shakiyanci ya tabbata sai mutum ya fito da kansa ya zo ya ce jiya yayi abu kaza da daddare. In sata ce ya ce yayi, in zina ce ya ce jiya yayi harka. Wannan wace irin matsala ce.
Wal iffa, haka nan mutum ya zamanto kamamme, wato baka da sa kanka cikin alfasha da wasu munanan al'amura. Wa birrul walidai, da kuma wato biyayya ga iyaye. Wasilatul arham, da kuma sadar da zumunci. War rahma, wato da kuma tausayi. Wa ighathatul malhuf, da taimakon wanda yake mabukaci. Wannan duka suna cikin alama ce ta kyakkyawan ɗabi'u. Wa shaja'a wal karam, sai mutum ya zamanto jarumi da karamci, hali nagartattu. Wa sidq, ka zama mai gaskiya. Wa salamatu sadr, ya zamanto kirjinka a buɗe yake, baka da gillu, baka da hasada, baka da riƙon wani a ranka. Alama ce ta kana da kyawun ɗabi'u. Warrif, kuma ya zamanto kana da sauƙi, duk al'amarinka mai sauƙi ne. Don wasu sai suna nema su jawo ma al'umma tsanani, kiris ake nema ya saka mutane cikin bala'i. Shi kullum bai son ya ga al'umma ta zauna cikin sauƙi. In ɗan kasuwa ne, ya za a yi kaya ya tashi ya yi tsada, wani dalili za a samu a yi ta gasa mutane dan dai kawai a samu kuɗi. Wani ya karanta hadisin ajiye amfanin gona, saboda haka an ja hadisin an karanta shi, kuma ya tattara su wake su wane ne ya ajiye. Ya ce a sai ta karanta hadisin amma dai na samu kuɗi. To kaga wannan ai baya tunanin makomashi, kawai wai ya samu kuɗi, bai da tunanin sauƙi ma al'umma. Za ga wasu mutane duk abin da ya faru na ɗan sanadi, to buƙatar su shine ya za a yi al'umma ta shiga cikin wahala. Yanzu a ce za a yi lockdown wani abu haka, to za ka ga yadda kuma masu kasuwa za a yi ta ɗaga abubuwa, za a yi ta samar da tsada da dai sauransu. Walwafa, cika alkawari alama ce ta ɗabi'a wanda take mai kyakkyawan ɗabi'a, shi ke cika alkawari. Wal amru bil ma'ruf, shi karan kansa al'amru bil ma'ruf, umurni da abu mai kyau, wato kyakkyawar ɗabi'a ce. A wannan gabar da duk mutane za su ɗauki ɗabi'ar al'amru bil ma'ruf da sun huta ko ga 'ya'yansu. Yanzu misali, idan malam kullum yana karatu anan, duk da dai ban san sunan anguwannin ba, amma dai za ka ga wani daga wata anguwa can sai buga wa malam waya ya ce malam a ja hankalin mutane a yi kaza. Wanda wannan fitinar da ake ko wannan matsalar ko wannan zunubin, shi yana gurin ne kuma ya iya fahimtar ta illa ce, amma ba zai yi magana ba. Wanda kuma da wannan ne fa kawai Allah ya naɗa mutane suka zamanto kyakkyawan abin nan khaira ummatin. Me yasa baka son ka shiga ka zamanto cikin kuntum khaira ummatin? Yanzu ko wani ne zai zo ya musulunta, malamin ba su same ka ba a garin nan, an dinga yawo da shi kenan. Wallahi sai a ce a je a samu malam, ai mun zo gidansa ma baya nan, kai haƙuri malam din baya nan, sai gobe za mu same shi. Yanzu kai dan Allah dan Annabi, Sayyidina Abubakar rana ɗaya ce Annabi ya karanta masa la ilaha illallah, mai littafin nan ma za qaddamta lidinillah, ya kawo wannan kissa. Rana ɗaya Abubakar manzo Allah ya ce ka ce la ilaha illallah, ya faɗe ta ya shiga musulunci. Sai ya tambayi Annabi, kamun izini zan je in kira jama'a ta akan wannan. Amma yanzu saboda al'amru bil ma'ruf din an yi watsi da shi, wai kawai sai wasu mutane su ake ɗora mu kaɗai, don haka sai a yi ta yawo da shi ba a samu malam ba. Kuma shi malam ɗin ma idan kuka same shi ba, abinda ba malam ɗin zai ce shine, ka yarda da cewa za ka bauta ba Allah shi kadai, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah? Ce eh na yarda. To ce la ilaha illallah. Shi kenan sai ya faɗa. Wannan ne ba za ka iya ba. Kuma ya za ka yi da hadisin li an yahdiya bika rajulan wahid, mutum ɗaya shirya a hannunka ya fi maka duniya da abin da ke cikinta. Saboda darajar al'amru bil ma'ruf da shi ne Allah yake gyara al'umma. Idan uwa za ta yi umarni akan yayanta da abu mai kyau, al'umma za ta kyau. Idan uba zai yi umarni da abu mai kyau akan yayansa, yayan za su yi kyau. Idan mai anguwa zai tara mutanen anguwarsa ya yi umarni da abu mai kyau, anguwar za ta gyaru.
Idan gari ya zamanto za a haɗu a ba da umarni abu mai kyau, garin zai yi kyau. Saboda Allah ya zaɓi wannan aikin shi ne ya fi gyara al'umma, shi yasa ya turo manzanni da yawa a kansa. Kuma wannan ita ce hikimar a turo manzanni su zo su yi al'amru bil ma'ruf. To yau al'amru bil ma'ruf yana daga cikin abin da mutane ba su damu da shi ba, don haka ɗabi'ar su ba ta wannan ba ne, shi ba zai iya cewa komai ba. Wannan ayu anil munkar, hana mummunan aiki shi ma ɗabi'a ce mai kyau, kuma ko an karɓa ko ba a karɓa ba, kai in kai umarnin tsakaninka da Allah, in kai hanin tsakaninka da Allah, to shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Wa husnul jawarih, maƙwabtaka, kyautatuwar maƙwabtaka, wato ka kyautata ma makwabcinka. Wani yana daga cikin alamar kyawawan ɗabi'u, cewa da kai da makwabcinka kuna zaman lafiya kuma kana taimaka mishi da dukkan abin da ya sauka ka taimaka mishi. Shi ma wannan zaka ga a cikin mutum, a cikin musulmai zaka ga wani yana da ganin cewa shi makwabcinsa ba shi ba shi. Amma fi muni ma wani ya rinka neman matar makwabci, ya zamanto ba ta nan, baya nan, ya nemi matarsa. An ɗauki gaba kamar ita ce ibada, ibada kuma an jefar da ita. Wanda za ka ga wani har wasiya yake cewa in ya mutu karwa ne ya zo kan gawarsa. Idan ya zo kan gawarka me zai faɗa? Me zai faɗa idan ya zo? Ba dai Allahumma ighfirhu bal warhamhu wa'fu anhu. Wannan shine baka so? Wannan shine kake ba da wasiya? Kar Allah kar ya zo ya ce Allah ya gafarta maka. Saboda kai jahilcinka da wautarka sun kai al'umma ai ta kai wani irin hali. Ko da ma za ka ga mutum cewa shi da kansa yake gayyato Allah ya masa mummunan abu. Wani fa akan bol sai ya ce in ba a sha ba Allah ya tsine masa. Addu'a yake, ba addu'a ba ce? Ai addu'a yake ma kansa, idan Allah ya karɓi wannan ya za ka yi? Ka shiga uku ai. Da za ka dace da wata sa'a wanda Allah yake karɓan addu'a sai aka karɓe ta a haka, to ai ka shiga uku. Saboda haka ya zamanto husnul jawari, maƙwabtaka, mutane su gyara makwabtakansu, su zamanto cewa masu kyawawan ɗabi'u, masu kula da makwabtansu, ba masu cutar makwabtansu ba. Domin annabi ya yi rantsuwa yake cewa bai yi imani ba, bai yi imani ba. Wane ne? Ce wanda duk makwabcinsa bai iya aminta daga sharrinsa ba. Saboda haka a kyautata zamantakewa, a gyara zamantakewa. Makwabci ba abun wasa ba ne. Annabi har cewa yake ina tsammanin makwabci zai gaji makwabci, domin Jibrilu bai gushe bai yana mun wasiya da shi. Saboda haka jama'a a gyara zamantakewa, a gyara ɗabi'u. Wannan shine zai taimaki mutane, shine kuma abin da yake da nauyi a mizanin ɗan adam ranar tashin alƙiyama. Sa'annan tawadu, wato kankan da kai, alama ce ta cewa kana da kyakkyawar ɗabi'u idan ka zamanto mai tawadu. Saboda takabburanci da girman kai ba inda yake kai ma ɗan adam. Girman kai ma a fili ba sai an je lahira ba yake cutar da ɗan adam, inda ka ɗauka ma kanka girman kai. Yanzu misali za ka ga matasa ne guda biyu misali, wannan ya yarda ya yi tawazu, ya yarda ko da irin aiki zai yi samu kuɗi, zai je ya leburanci, zai je ya barema a gona, halal ne, ba wanda ya haramta. Amma kai girman kai ya hana ka, saboda tunanin ko ka ɗan gama NCE ka ko wani abu mai kama da haka. Dan haka yanzu kana jin sai dai kai ta sa hannu a aljihu kana tsukewa, ba inda za ka je, inda tsautsayi zai zo ka buge mai tasoyi ba za ka biya ba. Wallahi sai dai a ta rikici da kai. To amma kaga wanda ya yarda da yi girman kai bai ya tafi bare masa ya dawo, da yamma sai ya wanka sai ya fito ya samu mai shayi ya ce a zuba masa har da Ovaltine ya sha ya yi gaba. Kai kuma ba yadda za a yi. Saboda haka girman kai matsala ce, wannan yana cutar da mu. Sa'annan khadi'a, khiyana, abin nan wato ha'inci da yaudara, waɗannan duk kusan su ma kamar yayin su ake. Wato in an ba mutum amana Zai ha'inci wannan amanar, zai yi kuma yaudara, zai yi alfasha, bai da amana, ga kuma iya shirya makirci. A shirya makirci shikenan sai a zo a ce ai ya fada, wanda kuma kai ne ka fada a lokacin. Za ga mutane suna shirya mugunta, a zo a yaudare ka, a gaya maka magana kamar da gaske da sauransu haka, sannan sai ka juya baya a ce abun burma shi. Wannan yana faruwa cikin mu'amalolinmu iri daban-daban, ko a auratayyar mu ana samun irin wannan. Don na ga wani kawai ina zaune a gidana, sai wani mutum ya zo yana tambaya na ce nan ne gidan suwa ne? Na ce a'a, ka je gidan yana gaba, ba nan ba ne. To gidan nawa in ka gani za ka ɗauka gidan mai kuɗi ne. Ka yi haƙuri. Yawa, saboda gida ne babba, gidan wato duk wanda ya gani zai ce eh wannan kamar irin ya haɗu ɗin nan ne. Ba ka kuke faɗa ba. To amma fa bani akai, kar ka ɗauka saya ne. Wallahi wani Alhaji ne bani. To shi kuma saboda yaudara sai ya ɗauki wata yarinya wai zai aure ta, sai ya zo ya nuna gidan wai wannan ne gidansu. Gidan nawa ya zo ya nuna. To shi ne waliyin yarinyar, shi kuma ya tashi da bincike, sai suka zo suka mun sallama, sai na fito. Na ce masa ya ne? Ya ce nan da gidan suwa ne? Na ce masa a'a, ba nan ba ne. Ya ce amma mun zo da shi har nan ya zo ya nuna mana nan gurin. Na ce to ka ɗauko shi mana, ka je ka ɗauko shi. Da aka je aka gaya masa, aka ce to mun samu wani a gidan amma ya ce a ɗauko ka. Ya ce a'a, gaskiya ba zai je ba. Suka yi suka ya ƙi dawa, ya ƙi ya zo shi. To shi ne da ya zo na ce masa to kaga wannan yaudara ce, yaudara ce. Na ga wani shi kuma ya yi hayan marsandi, ya ɗauki auro ya je burge wata yarinya, har aka kulla auren bata gane ba. Sai da aka zo an ɗauko ta za a kai ta gidan mijin, sai aka samu gidansu da zana. Ta ce nan ne gidan? Aka ce mata eh nan ne gidan. Sai ya ce to ai ba haka suka yi. Saboda haka kawai a mai da ita gidan ubanta. Ta ce wallahi ba za ta zauna a nan. Yanzu ƙarya ta ƙare kenan. So ya yaudara, ka ga mutum musulmi shi ke yaudara, ya yaudari wannan ya faɗi wannan, ba daidai ba ne. Ga iya shirya makirci, wal fawahish, ga zinace-zinace, abubuwa munana. Dubi da yadda faɗe ya dawo kamar wani ruwan dare, a ce an yi a can, a ce an yi a can, a ce an yi a can. Sannan yawanci kuma sai ka samu ‘ya'yan musulmai ne, matan da mazan, saboda zinar ƙawata ta ake, ka ga mace ta yi foto ta tura, wai ta yi make-up. Na ga ana tambayar wata a rediyo cewa idan sun yi irin wannan kwalliyar ya suke wai sallah, ta ce tun da safe in ce alwala har magariba. Sai ka ci ƙarya ba fitsari ba wani abu duka. Saboda mace ce za ta yi, ku dubi yadda lamarin malam ya dawo saboda rashin tarbiyyar mu ƴaƴan musulmai. Ka ga mace ta yi hoton kanta, ta kyankyame kanta, ta tura a duniya, tana tambayar samari makin nawa zaka ba. Zai ta kayan sayarwa ne. Wani ya ga dama ya zage ta, wani ya ga dama ya faɗi mummunan maganganu. Haka dai. Sannan irin waɗannan kambun baka ma kawai ai ya ishe su idan suka gamu da wasu mutane. Matsala ce babba. Allah ya sauke. Abu na huɗu.
Akwai wanda masu hawa da addini in akwai wani abu da kake ganin za ka tsallaka zaran da rabi ta yi kusa wata za su yi.
To a saurara. A saurara, malam ya ba da uzuri. Akwai ayoyi da yawa da na kunso a ciki ban iso kansu ba. So za su kai 6 ko 7.
To amma malam ya ce gaskiya akwai kamar doka-doka haka, in goma ta yi wasu masu keke napep ne ba za a iya abin nan ba da su. To bari mu ɗauki wasu ayoyin daga ciki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da kyawun ɗabi'u a cikin Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin ayoyin yana cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfasha wanda ta bayyana da wanda ta buya. Zahirin alfasha boyayyarta da bayyananniyarta Allah ya yi hani a kanta. Sai kuma aya ta gaba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghaiz. Shi haɗiye fushi yana daga cikin ɗabi'a kyawawa masu ɗabi'u, wal afina 'anil nas, da kuma afuwa wa mutane, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Saboda haka ƙarshen ƙarshe a gurguje ya kamata mu tsallaka mu je hadisi shi kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayyana cewa wato bu'istu ana li utammima makarimal akhlaq. Annabi ya ce an aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Za mu rufe da aya guda ɗaya wanda take da abubuwa kyawawa guda uku, wanda kuma ta yi hani da abubuwa munana guda uku. Fadin Allah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ubangiji ya ce Allah ya yi umarni da ai adalci. Adalci abu ne wanda Allah yake son sa, wal ihsan da kuma kyautatawa, wa ita'i dhil qurba da bawa ma'abota kusaci haƙƙi. Waɗannan abubuwa guda uku Allah yana son ɗan adam ya siffantu da su a duk abin da za ka yi, kai adalci kuma ka kyautata, kuma idan akwai ma'abocin haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Sannan Allah ya yi hani da munanan abubuwa na alfasha, wato zina da ɓangaren ludu da abin da yake kama da waɗannan, wal munkar da kuma munanan ayyuka, wal baghi da kuma zalunci. Ubangiji ya ce ina muku wa'azi da waɗannan abubuwa ko za ku wa'azantu. A ƙarshen ƙarshe manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi yawan abin da zai sa ɗan adam wato ya shiga aljanna shine wato kyawun ɗabi'u. Mafi sharrin abin da yake jawa ɗan adam ya shiga wuta shine alfamu wal farj, baki da farjin mutum. Don haka waɗannan a kiyaye su. Duk lokacin da ɗan adam wato zai yi magana, ya yi haƙuri yake tuna irin abin da maganar za ta jawo masa ko abin da zai same shi na lada ko na rashin lada. Sannan sha'awa ta farji, mutum ya yi ƙoƙari ga cewa ya kange kansa daga shiga cikin waɗannan al'amura. Ubangiji muke roƙo ya mana muwafaƙa kuma ya ba mu ikon yin riko da ɗabi'u na addininmu, mu kuma kiyaye a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan an samu wannan, tafuzu bi khairi dunya wal akhirah, za a rabauta da alherin duniya da kuma alherin lahira. So nan ya kamata mu aji saboda gaskiya lokacin ya karato kuma ya kamata a sallami mutane. Da wannan muke muku ban kwana, sai kuma wata haɗuwar insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa